Suna gaban manzo sallallahu alaihi wasallama a zaune.
قال لهما.
Sai annabi ya ce da su, inna budnan layi latunharu inda sha'ari inda shakri ko ayar makanin lazi wa qabi qatal qaumihim. Manzo Allah sallama ya ce ai wato ambatuwan Ubangiji ta tabbata a wannan gari naku inda kuka fito. Wato sun turo mutane guda biyu su neman musu afuwa wajen annabi sallama, fa ga Surdu ya nemi su kisan a wato ainihin kare danginka. To suna manzo Allah yana fitowa da ya gansu, mutan guri kaza ne, sai ce ai kuwa yanzu ana nan ana layya da mutanen guri kaza ɗin nan. Su da su ba su ma sani ba.
فخرجا.
Wayannan mutane suka fito wajen mutanen su.
فوجداهم.
Qad usibu fil yawm allazi qala fihi, suna zuwa suka samu abin da manzo Allah ya faɗa a ranar da ya faɗa, ranar Surdiye wannan kisan gilla.
نعم، ما قال وفي الساعة التي
Abinda manzo Allah sallama ya faɗa ɗin nan, sai suka je suka tarar da shi ya faru a cikin garin su. Wa bi sa'atin lati zukira fiha, a daidai lokacin da annabi ya ce ana yin abin, a daidai lokacin abin yake faruwa.
فخرج وفد جرشة.
Sai jama'an nan ta Jurashu suka fito.
حتى قدموا عليه صلى الله
Ba yadda za su yi sai da suka to gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأسلموا.
Suka musulunta.
وحمي لهم حما.
Manzo Allah sallama ya ba su kariya A gefen alƙaryar, sai ce to ka ƙare a kasu tunda sun musulunta, sun miƙa wuya, to bara su tunda sun miƙa wuya to a ƙyale su, ka ƙara ya kasu.
قريتهم.
Annabi ya ba su kariya.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بني الحارث بن كعب.
A ayari na 10 waɗanda suka zo wurin annabi a wannan shekara ta 10 su ne jama'ar Banu Haris bin Ka'ab, su ne wanda suke Najran, su ne mutanen Najrana.
بعث إليهم صلى الله عليه وسلم خالد بن الوليد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu a farko Khalid bin Walid ne.
أن يدعوهم إلى الإسلام.
Ya kirawo su zuwa musulunci.
ثلاثا.
Har sau uku suka ƙi.
قبل أن يقاتلهم.
Kafin ya ba da dama a yaƙe su, ka je ka kira su su zo su ba Allah, ka je ka kira su su bar abin da suke. Sau uku ya Khalid yana zuwa ya dawo ba su musulunta ba.
نعم، فخرج خالد.
Sai Khalid ya fita.
حتى قدم عليهم.
Har sai da ya je wajen su.
وبعث الركبان يضربون في كل وجه.
Sai suka aiko mutane, sai fa ba'asa ar-rukbana, sai ya aika mayaka guda biyu, suna zuwa suna ta kai sara ko ina da ina, ba ji ba gani.
ويدعون إلى الإسلام.
Suna kira zuwa ku taho ku karɓi addinin musulunci.
ويقولون أيها
Suna cewa kai jama'a, ku tsaya fa ku musulunta, ku miƙa wuya.
وأسلم الناس.
Wannan mutanen da suka ga wannan ba ta kashi da ake yi, sai ka ce to mun ji, mun bi, mun bi Allah, mun bi manzon Allah.
ثم أقبل خالد.
Ka san wani ba zai iya yin abu cikin daɗin rai ba sai ya ga an fi ƙarfinsa, wani sai ya gama an taka masa mutunci sannan zai yadda. Gashi nan kowa da irin halittarsa. To da suka gare duka matsi ya kai, sai suka miƙa wuya.
نعم، ثم أقبل خالد على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai sayyidina Khalid bin Walid ya taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومعه وفدهم.
A tare da su akwai wannan ayarin nasu sun taho tare da shi.
فقال لهم عليه الصلاة
Sai Annabi sallama ya ce da su,
بما كنتم تغلبون من قاتلكم؟
Da me kuke samun rinjaye akan wanda ya zo ya ƙakku ne?
قالوا كنا نجتمع ولا نتفرق.
Suka ce ai mu duk da aka kawo mana hari guri ɗaya muke tsayawa, ba ma ɗaiɗaicewa, haɗewa muke a guri ɗaya.
ولا نبدأ أحدا بظلم.
Kuma ba ma kai wani hari, ba ma farawa da zalunci.
قال صدقتم.
Annabi ya ce kun yi gaskiya, yasa kuke da nasara.
وأمر عليهم قيس بن الحسين.
Manzo sallama ya ce to ga Kaisu nan a cikin ku, na naɗa shi shine shugaba a cikin ku.
ورجعوا إلى قومهم.
Sai ya koma wajen jama'a su. Kaga ba burin annabi ya zo ya tattara jama'a ba kenan, ba burin sai shugabanci ba, ba burin sai wani mukami ba, a'a kawai a tsaya abu Allah, daga inda kuke ku tsaya ku ta ibada, mu dai mun isar da abin da yake kanmu, shine abin da ake. Sannan kuma wannan wata dabara ce wanda duk yake so ya zauna lafiya kuma ya rinjayi makiyinsa, ya rinjayi jama'a, ya rinjayi makiyinsa, ya rinjayi abokin gabansa, to kada ya zalunce shi. In dai kana so kai nasara a rayuwa, to kar ka fara da zalunci. In ka zalunci kai zalunci, Allah fita yake daga lamarinka, to kar kai zalunci. Sannan abu na biyu, ku yi haɗin kai a tsakaninku. In dai aka haɗa kai, To za a zauna lafiya. Amma idan kuka rabuwa, wannan yayi nan, wannan yayi nan, to za ku rasa darajar ku. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, za ku rasa girma, za ku rasa kwarjini, za ku rasa matsayi, za ku rasa daraja. Yanzu ka duba da irin abin da yake faruwa a tsakanin al'ummar musulmai. Kai ba ka ce Alƙur'ani ɗaya ake amfani da shi ba, kai ba ka ce littafin manzo ɗaya ake amfani da shi ba, kai ba ka ce gabas ɗaya ake kalla ake sallah ba, kai ba ka ce wato in za a je Maka alƙibla ɗaya ake zuwa Ka'aban nan a runguma ba, kai ba ka ce manzo Allah sallama ake zuwa, duk abun musulunci ɗaya ake. Amma kawai wani abu wanda ba wajibi ba ne ba a cikin addini sai ya janyo rabuwar kai da rashin jituwa da rashin albarka da rashin amfani a cikin al'ummar musulmi. To wannan an ci amanar manzon Allah, kuma duk wanda ya fara wannan wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba, domin sai Allah ya ɗauka wa manzon Allah fansa a cikinsa na tarwatsa wa manzon Allah al'umma da na tarwatsa wa manzon Allah al'umma da a ce ba ka da abokin gaba sai musulmi ɗan uwanka, ba ka da abokin ƙiyayya sai musulmi ɗan uwanka, la ilaha illallah ku iri ɗaya, Muhammadu rasulullahi ku iri ɗaya, gabas ɗin ku iri ɗaya, Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, littafin ku ɗaya. Amma duk wannan abin da ake yi da wani shugaba ko gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa zai kirawo masu waɗannan ɓangarorin, kowa zuwa zai haɗa rungumi juna saboda munafunci. Yanzu a ce gwamna yana kira kowa, za ka gana kowace nahiya an zo an haɗa an ci abinci, an haɗa an gaisa, an haɗa an yi mu'amala. Amma munafunci da ƙaryar aƙida da an fito sai kuma kowa ya koma yana zagin kowa. A haka ne ake san ake bin Allah da gaskiya? A haka shine yadda da Allah, shine yadda da kiran manzon Allah? Wallahi Allah ba zai ƙyale wanda duk ya tarwatsa wa manzon Allah jama'arsa ba. Wallahi Allah ba zai bari ba. Manzo sallama ya zo da cewa a haɗa kan al'umma, zauna lafiya, kwantarwa da al'umma hankali, kaga girma. Yanzu kana iya mu'amala da wanda ba musulmi ba, kana iya mu'amala da wanda kwata-kwata babu addini a tare da shi, ka yadda maƙiyin annabinka ne, maƙiyin addininka ne, maƙiyinka ne, kana mu'amala da shi, kana da muwasati. Amma wanda yake sallah yake azumi, wai shine abokin gabanka? A wa'azi baka da abin da zaka zaga sai shi, baka da wanda zaka aibata sai shi. Ba ruwanka da kafirai suna ta cin karansu ba babbaka, ana zuwa gefen ƙauyuka duk ana mai da mutane kiristoci da Yahudawa, ba ku damu ba. Kurin sai ƴan uwanku musulmai shikenan, da mutum ya samu dama kawai ƙoƙarin sa ya blackmailing na ɗan uwansa musulmi, abin da bai kai ya kawo ba. To manzo sallama ya tambaye su da me kuka yi nasara, suka ce mu haɗuwa muke, ba ma rarrabuwa. Kuna rabuwa, fa inna ma ta'kulu dhi'bu shatal qasiya, kura tana cin akuya da ta bar ƴan uwanta ne. Me yasa ake musulmi wannan ɗauki ɗaya dan aka raina mu? Ai kowa da shugabansa, kowa da ɓangarensa. Akwai jihar da wanda yake a wannan masallacin baya sallah a wannan masallacin, wannan yana musulunci A, wannan yana musulunci B. Makabarta ma sai aka raba kaji. Ai A ga inda za su kai musulmansu, yan B ga inda za su kai musulmansu. Ya ilahi, addinin manzon Allah kenan. To mu abin da ake so yanzu a kawo mana kenan. Amma mu Allah ya taimake mu, akwai makwaɗaita wanda da gwamnati ta yi kira aka danna aka je mata kuma shikenan an manta. Eh, da an manta da aqida. An zo an ce maulidi, wasu ma cewa suke maulidi babu kyau, ba dama, sai gwamna ya ce a zo a yi maulidi, sai ga suna ba da ai maulidi akwai daraja annabi a cikin sa, akwai alfarman manza. Aka zo su a gidan gwamna suna yi, ko suna dawa masallaci gurin jama'a su sai duk wanda ya maulidi dan bid'a ne, gwanda kiristanci da wannan abu. To kai me ka je kai? Saboda gwamna zai baka kuɗi? Mutum ya ji tsoron Allah, mutum ya ji tsoron Allah. Kamar kai ne da iyalinka fa a cikin gidanka, wani ka samu wani munafiki ko azzalimi ya zo ya raba maka kan iyalinka, ya tarwatsa maka kan ƴaƴanka, ya haddasa fitina tsakanin matayenka da ƴaƴanka. To wayannan halittar da ka gani, al'umman nan iyalan manzon Allah ne, iyalan manzon Allah ne. Ba wanda yake so a tarwatsa masa cewa riƙe ku nake za ku faɗa wuta, ina fusgo ku kuna fincikewa, ina fusgo ku kuna fincikewa. Ya fi kowa baƙin ciki in ya ga al'ummarsa a cikin musiba. Kuma ce baka da wani aiki sai kira a tarwatsa kan al'umma manzon Allah. To gashi sai da manzon Allah ya tambaye su, su bashi falan ɗin da suke yi na zaman lafiya, yadda suke zama lafiya suke cin galaba. Ce ai haɗuwa muke. Wanda dattijo da ya zo zai ba ƴaƴansa Hikayoyin kaifa zukata da ake. Ya ɗauko su ya ba kowa tsintsiyar kwakwa guda ɗaya ko kara guda ɗaya, ya ba shi ce karya, yana karɓa ya ɓalla shi, wannan ya ɓalla, wannan ma ya ɓalla, sai ya haɗe su, sai ya ce karya. Ka haɗa mutum yayyayayya kasa, yayyayayya ya kasa, yayyayayya ya kasa. Ce to, sai ce to duk wanda ya ware shi kaɗai, shi kaɗai za a iya ɓalla shi, amma in kun haɗe kanku kun fi ƙarfin abokin gaba. Ko ya kuka ba da ƙofa to maƙiya za su shigo kuma sai sun tarwatsa ku. Amma in kuka haɗe kanku ba yadda za a yi da ku, to sai ku zauna lafiya. Yanzu ka duba kiristocin da muke tare da su, ko me ake yanzu in ɗayansu yau ya ce kar su fito kasuwa, wallahi babu mai fitowa. Yau ɗin nan su ce suna yajin aiki a kasuwanni, ba wanda zai fito. Ina mai tabbatar muku wallahi ba wanda zai fita kasuwa. Amma waye isa ya gaya musulmi wannan kalma a cikin mu? Waye isa ba da wannan dama ko wannan umarnin? Ka kasuwa ce kawai, bare a zo magana coci, bare a zo magana wani abu. Kuma da abu ya faru da su za su haɗe kansu. Amma mu fa a ƙasanmu, a garinmu, amma ba mu da haɗin kai. Saboda wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. A kiyayi tarwatsawa al'umman zan Allah jama'arsa. In ana neman zaman lafiya to a haɗe kai sai a samu yardar Allah. In aka haɗe kai sai a samu ƙarfi a karya wanda ake so a karya, waɗanda ba musulmai ba suna sha'awar mu, amma su sun daina mayaƙan mu, sun daina magana a kanmu, sun san mu cewa duk an tarwatsa muke, duk an tarwatsa muke. Saboda haka aikinsu suke ta yi a ƙauyuka. Yanzu nan ka je Sumaila, in ka wuce nan kafin ka je Bici, duk in ka shiga yan gefunan nan ɗin nan ɗin nan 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 ɗin nan ma, in ka je Minjibir ɗin nan, za ka ga yadda mutane suke yi. Har akwai wanda ba ma su ba ma addinin ibada suke yi ba, su ba sallah suke ba, su ba kafircin suke ba, suna nan da fararen kaya. Ko mutum ya mutu ma ba a faɗa, a gidansa za a binne shi, sai dai a ce ai gayi can ya yi tafiya. Ko ba sa sallah, yana ce mutum ya yi tafiya kuma a gidansa za a binne shi. Kawai ka daina ganin sa to yan gidansa sun haƙa shi sun binne abinsu, ba za a ce ya mutu ba, ba a yi masa sallah, su ma ba sa yin sallah, ga su nan kuma suna karanta alƙur'ani nan nan mun ji. Duk ba iya kira a je a kirawo su zuwa ga Allah a fuskantar da su ba, sai mu a cikin junanmu abin da bai kai ya kawo ba a yi ta da jijiyar wuya a kai. To in yana la ilaha illallah, ƙyale shi mana, ƙyale shi, duk abin da ma zai je ya yi mana, ban shi da aikinsa. Kai dai shagaltu da nakan, kai nakan waye ce ma daidai ne, waye ce ma gaskiya ne, waye ce maka za ka haɗu da Allah a kansa? Ka shagaltu da kanka kurin. Sadda Allah ya ɗauki ranka ka haɗu da Allah lafiya sai kai tinƙawo. Amma ba a yanzu, ga aiki a gabanmu nan nan, ko tafiyar awa ɗaya ba za mu ba inda muka je, tafiyar awa ɗaya ba za mu ba, aka sami yara da sallar juma'a ma ba sa zuwa, azumin watan ramalana ma ba sa yi, azumin watan ramalana fa ba sa yi. Ko awa ɗaya yanzu daga nan mu tafi, kai ba za mu minti 30 ba da ƙafa ma. Amma ko sallar juma'a ba sa zuwa, ko azumin ramalana ba sa yi, maza da mata, kuma 'ya'yan Hausawa a cikin garin Hausawa. Duk wannan bai ishe mu tashin hankali ba, sai rigima kurum. Gaskiya ba daidai ba ne ba, a ji tausayin al'umman manzon Allah. Eh, yayi ƙoƙari a haɗa kai a zauna lafiya. Eh, na'am.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد همدان.
Haka nan jama'ar Hamdana su ne na 11 da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعليهم مقطعات.
Suna tare da wato ainihin riga wadda take an sa mata wato ainihin mai roɗe a jikinta.
والعمائم
Adaniyat, da kuma rawaninnuka a kansu wadda ake kira addaniya.
نعم، على الرواحل.
Suna kan dawakinsu.
المهرية.
Almahariya, wadda take wadda aka horar da ita.
نعم،
Arhabiyati, da wadda ake kira arhabiya.
ومالك بن النمط.
Maliku bin Namdi yana rera musu waƙa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
يرتجز. فكتب لهم عليه الصلاة.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta musu wasiƙa.
أقطعهم فيه ما سألوه.
Manzo Allah ya yanka ya ba su abin da suka roƙa a wajensa.
نعم. وأمر عليهم مالك بن النمط.
Manzo sallama ya ce to ga Maliku bin Namɗin nan, ku je shine jagoran ku.
واستعمله على من أسلم من قومه.
Ya ce duk wanda ya musulunta a cikin jama'a ka ci gaba da kulawa da shi.
Ka je ka riƙe duk wanda ya musulunta a cikin jama'a, to ka ci gaba da kula da lamarinsa.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد
Muzainata, sai jama'a ta 12 da ta zo ta yi cappa da manzon Allah su ne jama'ar Muzainatu.
نعم. روى البيهقي.
Al-Imam al-Bayhaqi ya fitar daga Nu'man bin Muqarrin.
نعم. قال قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace Nu'man ya ce mun zo gurin Annabi sallama mu mutum 400 ne daga Banu Muzaina.
400 رجل من مزينة. فلما أردنا أن ننصرف
Da muka gama zama a gurin Annabi, kaga mutum 400 a ce sun kawo maka ziyara, ai sai ka rasa inda zaka ajiye su, sai ka rasa inda zaka sa su. To su 400 suka yi ayari suka to gurin manzo Allah suka miƙa wuya. Da suka zo za su koma, sai Annabi sallama ya ce Sayyidina Umar,
قال يا عمر زود القوم.
haɗa musu ta goma shi, ma'ana duk wanda ya zo a cikin jama'an nan ka a bar shi ya koma gida haka, a samu wata babbar tsaraba da wani abu da za a danka masa.
نعم. قال ما عندي إلا شيء من تمر.
Sai ya ce Ya Rasulullahi, wallahi babu komai a hannuna in ba dabino ba.
نعم.
Ba da komai, dabino ne na mallaka kuma ba zai ishe su ba.
ما أظنه يقع من القوم موقعا.
Kuma in ma zan bayar ba zai isa komai ba, mutum 400 buhu nawa nake da shi na dabina? To ni ko dawa ban mallaki abin da zan ci ba ma ya Rasulullahi, dan dabinan da nake da shi kaɗan ne.
نعم. قال انطلق فزودهم.
Sai manzo sallama ya ce to Je ka ka auna musu.
نعم. فانطلق بهم عمر.
Sai na Umar ya ce kai ku taho, ka ji imani, ku taho, annabi ya ce in ba ku guzuri, kowa ya tafi da shi gida.
فأدخلهم منزله.
Sai na Umar kawai sai ya shiga cikin gidansa.
ثم أصعدهم
Ila iliyatin, sai na Umar kawai ya hau kan saman gidansa, tudun gidansa ko benen gidansa.
قال فلما دخلنا
Sai ya ce yana shiga iza fiya min at-tamri musulal jamalin auraki. Sai na Umar ya ce ai ina shiga kawai da ɗan dabinan da na bari ɗan kaɗan a gidana, amma ina shiga sai na ga dabinan da yake gidana ya zama wani katon bijimin raƙumi a tsaye.
نعم.
Irin kama ce ga raƙumi a tsaye, ya kaga tudun gidan, tudun raƙumin, to iya tudun raƙumin ya ce haka na ga dabinan nan ya koma an kumbura shi kurin, an masa mu'jiza.
فأخذ القوم منه
Hajatahum. Sai na Umar ya ce kowa ya zo ya ɗibi buƙatarsa, sai ya kau da kai shi ma. Eh, kowa ya zo ya ɗibi buƙatarsa.
وكنت في آخر من خرج.
Sayyidina a Nu'man ya ce ni ne ƙarshen wanda ya ɗebi dabinan nan.
نعم. فنظرت وما أفقد موضع تمرة
Sai na duba. Min makaniha, ya ce wallahi ba su ɗauki ko dabino ɗaya ba a cikin wannan dabinan da yake wurin. Duk taron da ɗiba suka yi ta yi ana ƙarawa. Eh, recharge card ne, ka sa 500 an baka 10,000, ka sa 2,000 an baka 20,000. Recharge card aka dinga musu, wai ana gai ana gazgata annabi ne. Ko ba a bonus ne yanzu? Sa ₦100 a baka 800, ko ba haka ake ba? Gazgata mana annabi ake, duk abin da aka yi mu gazgata mana annabi muke gani kurum. Kai ne baka gani ba. Je ka ka auna, ya ce ka san ɗan abin da nake shi kankani ne, to kai recharging gashi. Kana zuwa yana komawa da imanin ya tafi, kawai zai ga an yi fam an cika account ɗin nasa. Yace to a ɗiba, ana ɗiba ana ƙarawa, ana ɗibawa ana ƙarawa, kowa mutum 400 ya ɗebi wannan dabinan iya ɗibansa. Ya ce ba su taɓa mun komai ba, kuma dabino na yana nan a yadda yake.
نعم. والأوراق ما في لونه بياض إلى سواد.
Auraku Wanda yake akwai fari da baƙi a jikin launinsa, akwai fari akwai baƙi a jikin launinsa.
نعم. وقدم عليه
To so suna da tsayi wannan ko a wafdu dausin shi suna da ɗan tsayi, su ne na 13. Sai mu kwana a nan. Allah tabaraka ta'ala mu ma ya sa mana albarkan manzon Allah. Eh, Allah ya sa albarka a cikin rayuwar tamu, ya sa albarka a neman mu, ya sa albarka a abincin mu, ya sa albarka a damunan mu, ya sa albarka a noman mu, ya sa albarka a sana'ar mu, ya sa albarka a aikin mu, ya sa albarka a rayuwar mu, ya sa albarka cikin iyalin mu, ya amintar da mu, ya yadda da san da muke wa manzon Allah. Allah ya cika zuciyar mu da ganin girman manzon Allah, ya mana arzikin ganin annabi da san annabi da yawaita ziyartar manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da maigen manzon Allah. Allah ya amintar da mu. Allah mun gode da ni'imar da kake mana. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر ولا إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim. Mun gama bayani akan abin da ya shafi salatin manzon Allah. Talatin annabi sallama wanda manzon sallama ya bishara ga Imam Shafi'i ko cewa Allah tabaraka ta'ala ba zai tsai da shi a filin alkiyama ba saboda salatin da ya rubuta a littafinsa, wa sallallahu ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa gafala an zikrihi gafiluna. Allah ya saka shi kafa 100 daga ranar zuwa yanzu. Shi sau ɗaya rubutawa annabi, annabi ya masa limana ba shi a tsayuwa alkiyama, a hisabi da za a yi ban da shi. Allah sa ka yi kafa 100. Yana daga lu'alu'an da Imamu Gazali ya fitar game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ta'dib Allah lahu sallallahu alaihi
Irin yadda Allah tabaraka ta'ala yayi ladabi ga sayyidina Rasulullahi, irin yadda Allah tabaraka ta'ala yake rarrashi ga manzon Allah, shine ta'dibu, rarrashi. Ba za a ce ya ladabtar da shi ba, domin ladabtarwa kamar hukunci ne, amma rarrashi kamar nuna soyayya ne, sai wanda ake so ake rarrasa.
Qawluhu fi kitabi.
Ya zo a cikin littafin Adabul Ma'ishatu Alaqin Nubuwa min al-Ahya'i daga ainihin Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali ya fitar da wannan a cikin babin da ya kirawo shi Adabul Ma'ishati wa Akhlaqin Nubuwati. Wa huwa al-kitabul ashir, shine ma littafi na 10.
Bayanu ta'dib Allah ta'ala.
Irin bayanin rarrashin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa masoyinsa wanda wasafiyuhu, wanda yake maso a tsarkakakkensa sallallahu alaihi wasallama bil Qur'ani, a cikin Alqur'ani yadda Allah ya rarrashi manzon Allah.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance mai yawan kankantar da kai ne da roƙon Allah, da addu'a da himma wajen roƙon Allah.
Da'im su'al.
Mai matsanancin tsayawa ne a ƙofar Allah yana roƙon Allah.
An yazid
An yazina bi mazasinil alaqi, yana yawan roƙon Allah, Allah ya kyautata halittarsa, ya kyautata ɗabi'arsa.
Fakana yaqulu fi du'a'i.
Shi yasa ne za a yi ji yawancin addu'an manzo Allah yana yin ta yana cewa
Allahumma hassin khalqi wa khulqi.
Allah ka kyautata halittata, ka kyautata min ɗabi'ata. Kar ka zama kana da kyan halitta ko ba ka da kyan ɗabi'a. A'a, kan kuma ga ka da kyan ɗabi'a amma kuma mummuna. Sai ce to ni Allah ka haɗa min kyakkyawar halitta da kyakkyawar ɗabi'a.
Wa yaqulu.
Har manzo Allah yakan ce
Allahumma jannibni munkarati al-akhlaq.
Allah ka cire ka nesantar da ni daga miyagun ɗabi'o'i. Kada a ganni da wata mummunar ɗabi'a, Allah ka kare ni.
Amin. Fastajaba Allah ta'ala du'a.
Ai ko Allah ya amsa addu'an nan ta manzon Allah.
Wafa'an bi qawlihi azza wa jalla.
Saboda cikawa da alkawarin Allah cewa duk wanda ya roƙe ni ni kuwa zan bashi.
Ud'uni.
Ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni ni kuwa zan ba. Shi yasa duk wanda ya roƙi Allah in dai da ikhlasi ne ya tabbata Allah ya amsa masa. Kawai lokaci yake jira ya ga wannan abun ya tabbata. Shi yasa sai na Umar in yi addu'a so ɗaya baya maimaita ta. Kawai yayi yanki Allah ya yi masa. Lokaci kawai yake jira. Lokaci kuma baka yi saka sa Allah ba, wannan ya riga ya tsara shi. Amma ai wanda ya baka damar roƙon, tun da ya baka dama ka roƙe shi, to ya baka wannan abin ne. Domin baya nufin zai baka ba ma zai sa ma bai zai kimsa maka ma kai roƙon ba.
Fa anzala alayhi alquran.
Sai manzo Allah, sai Allah ya saukar masa da alqur'ani.
Wa'adabahu bihi.
Sai Allah ya ladabtar da manzon Allah, ya rarrashi manzon Allah da alqur'ani. Sai zama da duk ɗabi'an manzon Allah ma qur'anin ci.
Qala Sa'd bin Hisham.
Sa'ad bin Hisham yace
Dakhaltu ala Aisha radiyallahu anha.
Na shigo zanna na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Tare da mahaifinta, Allah ya yarda da su.
Wa ana abi. Sa'altuha an
Sai na tambayi Aisha wai menene halayen manzon Allah?
Faqalat.
Sai Aisha ta ce A kai yanzu ka karanta Alqur'ani har sai ka tambayi ɗabi'o'in manzon Allah?
Amma taqra alqur'ana?
Ba ka karanta Qur'ani ne?
قلت بلى.
Nace ina karantawa mana.
قال كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن.
Sai Aisha ta ce Ai gaba ɗaya ɗabi'an manzon Allah Qur'ani ce. Qur'ani shine halayyar manzon Allah.
وإنما أدبه القرآن.
Baka ga a littafin Allah Qur'ani ya rarrashi manzon Allah da faɗin Allah madaukakin sarki ba da Allah ya ce
قوله تعالى خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين.
Bil urfi, Baka ga Allah ne yake rashin sai ce khuzul afwa, kai afwa ya Rasulullahi, ka zama mai yawan afwa, ka zama mai riko da yin afwa ya Rasulullahi. Wa mur bil urfi, kai ta umarni da ayyuka nagari, kai ta umarni da nagarta a cikin ayyuka. Wa arid anil jahilina, duk wanda suke maka wauta, duk wanda suke zaluntarka, duk wanda suke maka yarfe, duk wanda suke cutar da kai, kautar da kai, ka ƙyale su. Shi yasa manzo Allah man taqama an nafsihi bai taba ɗaukar fansa a kansa ba. Shi a kansa dan an taba bai taba ba. In kaga inda zai ce bai yadda ba, to Allah aka taba. Amma sanda aka bashi gubar da aka bashi ya ci, da aka kamo matar aka tsaida ita gaban manzo Allah, me yasa kika yi? Tace jarrabawa zan ga kai annabin ne. Yace to gashi na ci, ni annabin Allah ne. Yace ya ƙyale ta. Sai iyayen wannan sahabi shi ko da ya ci ya mutu suka ce to fa ba su yadda ba, jinin dan uwansu. Annabi ce to wannan ko sai a yi kisasi, amma ni ba zan ɗauki fansa a kanta ba. Guba ta bashi ya ci dan ta cutar da shi, amma ce ba zai ɗauki fansa ba. Amma su wancan da suka ce ba su yadda ba, aka ɗauki fansa aka kashe ta dan wancan, ba dan annabi ba. Wanda suka taka gadon bayan annabi, suka taka wuyan annabi, suka yi masa kaza, amma da aka tambaya ya za sai ce na yafe musu, ba su gane ni ba ne, shi yasa ma suka yi haka. Da sun san ni da ba za su yi min haka ba.
صلى الله عليه وسلم.
Ya je ɗa'ifa har da jini, takalmin yana cakwal cakwal da jini, yana motsa takalminsa, jini yana cakwal cakwal. Jibrilu da mala'iku hankali ya tashi suka zo gurinsa, ya za a yi ne? Sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. A Allah ka shirye su, wallahi ba su san ni ba ne Ubangiji, kakkai musu azaba, kakkai musu azaba. In dai shi aka taba baya ramawa.
صلى الله عليه وسلم.
In dai shi aka taba baya ramawa, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya ce kai kau da kai ga waɗanda suke cutar da kai. Kai ma yi ƙoƙari ka ɗauki wannan ɗabi'an mana. Duk wanda ya zalunce ka ko ya cuce ka, ɗauke kai. Ko kar ka kullace shi a zuciya, sai na rama, sai na ɗau fansa, sai na yi masa kaza. A'a, ka bar shi da Allah, ka kuma yafe masa. Da ya san matsayinka a gun Allah da bai maka wannan cutarwar ba. Ka ƙyale shi ma kawai da irin abin da Allah zai jarrabe shi da shi a rayuwarsa. Duk wanda ya zalunce ka, wallahi sai Allah ya saka maka. Allah ce la ansuranna lil mazlum walau ba'da hini, ko da bayan karni ne Allah ce sai na taimake ka. Sai ga mutum kawai iya rayuwarsa da iyayensa sun taso kawai cikin bala'i ake ta surfan bala'i, ana ta surfan bala'i a rayuwa, ka rasa me yasa. La'alla addu'a wani ce, la'alla wani aka taba, la'alla kaza, wanne ya musu mummuna addu'a saboda zaluntarsa da aka yi, sai addu'a ta biyo iyali.
سبحان الله.
Kana ji mutum ya ce maka Allah ya sai ta yi tsaya a kanka. Ka guji ita udda mazlum, ka guji wannan. To mutum ya kauce, in an yi maka to ka kauce, saboda kanka zama ma sababin fadawa wani cikin wani bala'i da shi da iyalinsa ko da asalinsa. Wani kawai a hanya an kai masa wani abu ya ce Allah ya isa, to billahi la ilaha illa huwa sai ta hana ma zaman lafiya a iyalinka, sai ta hana zaman lafiya a dukiyarka, sai ta hana maka komai saboda ka zalunce shi. Ke sa ka kiyaye zalunci.
وقوله
Ga ma faɗin Allah madaukakin sarki.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Ayar da limamai suke ji a ran juma'a ko? Inna Allah tabaraka ta'ala yana umarta da tsayawa da adalci.
Na'am.
Me adalci? Barin abu a inda ya dace, ajiye komai a mahallinsa shine adalci.
Na'am.
Yanzu ko kowa ya zo da son zuciyarsa yake tahowa, ya san bai cancanta da abin ba, amma sai ta cusa kansa sai ya samu wannan abin. Duk abin da mutane ba su saka a ciki ba, hutar da kai akai.
نعم.
Duk abin da ba a ce zo ka ji ba, an taimake ka. In an ce zo ka ji, an ɗora maka wani nauyi na amana ne, amma in ba a ce zo ka ji ba, to kai kana da wani abin da ba wannan ba, ka shagaltu da shi mana, ka ajiye abu a gurbinsa, shine adalci.
Na'am.
Ba wani mujamala, ba wani san feleke ko iyawa. To abin da ba ma yarda da shi kenan. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, duk abin da ka san ba ka so a yi maka, to kakkai wani. In dai kai a zuciyarka ba ka so, To kakkai wani. In baka so a taɓa ma kuɗi, to kakka taɓa kuɗin wani. In baka so a cuce ka, kakka cuci wani. In baka so ƴaƴanka su lalace, kakka lalata ƴaƴan wani. In baka so a cutar da kai a jikinka, kakka cutar da wani a jikinsa. Sai ka zauna lafiya. Shine adalci. Mutum yawa kansa adalci kenan. Amma ba kai kana so a kyautata maka, kai kuma kana kuntatawa wani ba. To sai Allah ya ƙyale ka, ka gama kuntatawa, kai kuma sai Allah ya kama ka ta inda baka zato. Ta inda baka zato sai Allah ya danke ka, ya wancan mutumin sa ka iya, ko a 'ya'yanka, ko a matanka, ko a dukiyarka, ko daga cikin zuriyarka. Ka gani kawai ta sirrin bala'i, mutum ya rasa yadda zai ayi, an yi, an yi, ina addu'ar wani ce take bin sa, ta zama masa dafi a jiki.
والإحسان.
Wani hisani, Allah yana umarni ko a kyautata bayan Allah. Duk wanda zaka zauna da shi, kai ƙoƙarin ka kyautata masa tsakaninka da Allah. Ko ya gode ko bai gode ba, ko ya nuna ma farin ciki ko ya nuna ma bakin ciki, kai dai alheri ka sani tsakaninka da shi. Yi iya ƙoƙarin ka ka zamo alheri ne tsakaninka da shi, kyautatawa.
وإيتاء ذي القربى.
Sannan ma'abota kusanci da kai na jini, to ka fi kyautata musu. Ma'abota kusanci na jini, kar ka zamo inuwa giginya na nesha kashata can a waje kana ta barbada, amma gida bai koshi ba. Kaga mutum ya zo yana ta bajinta a waje, amma in kaga matansa sai abin kai ba, sai abin ya baka tausayi. In kaga ƴaƴansa sai abin ya baka tausayi. In kaga ƴan uwansa sai abin ya baka, kamar ba shi ne wani ba. Annabi Allah ya ce to kula da na kusa, na kusa da kai, taimaka musu. Sun ga sun cewa kai ko abinci ka ba wa matarka ma sadaka ne. Ya muka zo ka ba almajiri a waje, ka ba ƴaƴanka, ka ba ƴan uwanka, ya fi a ce ka zo ka ba almajiri a waje. Da ka ba almajiri sadakan ₦100, kwan maka sai masa abin ₦100. Baka fahimta ba. Da ka ɗauki gudan ₦100 ka bashi, kwan maka sai wani abin na ɗarin ka bashi. Sai dan ka bashi ɗarin ba siya zai ba, tarawa zai, a ɓoye ta zai, kuma ya je ya roƙi wani. Amma in abinci yake da buƙata, to ka sai mar abincin, ka taimaki mai abincin, ka buɗe tattalin arziki, ko ka taimaki mai abincin, ko shi ka ƙosar da shi. Saboda ka daidai lokacin ka taimaki mutane guda biyu. Wannan mai sana'ar ka taimake shi, an masa ciniki, ka miƙa masa tattalin arziki, shi ko ka yaye masa damuwar tasa. Amma ka ba shi kuɗin, to wancan har yanzu dai yana nan a cikin kamfar talaucin nasa. Da haka ba ka yaye wannan talaucin ba. Kamar dai ba a gane ba. To sai ga mutum yanzu ya zo ya mutu akan hanya, an samu 20,000, 30,000, 100,000 ma a ƙugunsa, kuma yana nan yana bara yana neman abinci. Inda a ce an sai masa abincin fa, da shi kenan zai zama da ka gan shi kulkul ma an ɗauki gawa a jita da nauyi. In ya ce ƙoshe ya je kwanta ma a huta ba, ba sai ya je ya yi barar ba.
وينهى عن الفحشاء.
Sannan Allah ya hana alfasha, ya hana miyagun laifuka, ya hana zalunci. Duk Allah ya hana wannan a cikin Alkur'ani. Wasu ne ɗabi'o'in manzon Allah. Bai taɓa zaluntar wani ba, ba a taɓa jin mummunar kalma a bakin manzon Allah ba, bai taɓa yin wani aiki mummuna da za a ce a sha ba. Ta ce to Alkur'ani dai shine ɗabi'an manzon Allah.
وقوله.
Haka nan Allah tabaraka ta'ala ya faɗa manzon Allah, ya sayyidina Rasulullahi, duk musiba, duk bala'i, duk tashin hankali, ka yi kurum in bala'in ya danno, kawai ka zama mai haƙuri.
ما أصابك.
Eh, a yi juriya a cikin hali kamar dai yanzu ɗin nan, to a yi juriya a halin da ake ciki, a kau da kai, a rufe ido.
من عزم الأمور.
Kawaici a cikin bala'i yana daga manya-manyan lamura da Allah yake bawa jinjina a kansu. Kawaici ba mutum ya tabarbaɗan yana ni ban da kaza, ai ban samu kaza ba, na rasa kaza, na rasa kaza. To ba na Allah ba ne ba, na Allah yi shiru. Allah da bai manta da kai ba, kana ina yi ka a cikin mahaifiyarka, kana ina ya baka nonon da zaka sha, kana ina ya dinga baka abinci. Kai yanzu dan Allah, daga sanda aka haife ka zuwa yanzu yau ɗin nan ranar da kake, in aka ci abincin nawa ka ci ta isa ka lissafa? To nawa ka ba Allah ya baka? Ka lissafa wa Allah kuɗin da ka riƙe naka na kanka a hannunka kuma ka kashe su. Duk ba ka gani, kawai sai hankoran wani kake saboda rashin godiya Allah. Iya kawai kuɗin da ka kashe a rayuwarka ce daga sanda ka fara kashe kuɗi zuwa yau ɗin nan, ka lissafa nawa ka kashe. Wallahi ba za ka iya ba. To duk baka gode wa Allah ba, sai wani kake ta hankoro.
ولمن صبر وغفر.
Haka nan wanda duk yayi haƙuri, yayi juriya, ya yafe wa mutane.
إن ذلك لمن عزم الأمور.
To lallai wannan yana daga cikin manya-manyan lamura a gurin Allah, yafiya da juriya a cikin bala'i.
وقوله.
Haka nan faɗin Allah madaukakin sarki a Qur'ani.
فاعف عنهم.
Ya ma'aikin Allah, kai musu afuwa, ka kauda kai.
إن الله يحب المحسنين.
Allah yana son fa masu kyautatawa. Ka yi haƙuri, ka kauda kai duk masu zaluntarka da masu yi maka harbin iska da masu yi maka kaza, ka yi haƙuri ya Rasulullahi.
نعم. وقوله.
Da faɗin manzo Allah sallama.
وليعفوا وليصفحوا.
Wai ku yi afuwa mana, ku yi rangwame a cikin jama'a.
ألا تحبون أن يغفر
Ku ba kwa so kuma Allah ya gafarta muku ne? In kuka yi mutane afuwa, sai Allah ya muku afuwa. In ku gafarta, sai Allah ya gafarta musu, sai Allah ya muku gafara. Amma mutum ya zama baka da afuwa a cikin al'umma, baka da afuwa a abokan zama, baka da afuwa a abokai, baka da afuwa a yayye, baka da afuwa a kanne, baka da afuwa a 'ya'ya, baka da afuwa a mata, kowa rigima kake da shi. A'a, baka ɗabi'anci da manzon Allah ba. Matarsa ce take faɗa, Allah ga abin da ya gaya masa, ku yafiya, ku yi abuwa, in kuwa kuna so Allah ya muku taku abuwa. To kan kana so kai ma a yafe maka, to yafe wani. In kana so a gafarta maka, gafarta ma wani. In kana so Allah ya kyautata maka, kyautata wa bayinsa. Sannan kuma mafi girma, na kusa da kai, na kusa da kai, ka kyautata musu, ka zauna da su lafiya. Matanka ka fi kowa zaman lafiya da iyalinka. Ya zamo gidanka nan ne aljannarka, gidanka nan ne aljannarka. Ƴaƴanka da matanka ba su da sama da kai, kai ma ba ka da sama da su. Ba su da nutsuwa kamar ka, ba ka da nutsuwa kamar su. Litaskunu ilaiha, haka Allah ya ce, litaskunu ilaiha. Nutsuwarka gaba ɗaya ta zama a cikin iyalinka. Yau an ce duk duniya ba mai mu'amala da kai, amma iyalinka kana zaune da su lafiya, shikenan. Kuma ka kula, duk ran da ranka ya ɓaci a cikin iyalinka, ka taho kasuwa ko ka tafi ofis, to ranar sai abin da Allah ya
نعم.
In gona ku ka tafi ƙarshen ta, ko aikin ma ba za ka iya ba, kana cikin yawa. So da musiba ne faɗa da iyali ko ɓacin ran iyali, musiba ne. To yi ƙoƙari duk yadda za ka zauna da iyalinka lafiya. Mata a gida, ku zauna da mazajen ku lafiya, ku tsarkake zuciyarku, ku zauna da su dan Allah, ku zauna da su dan Allah. Kai kuma ka tiritin ɗinsu, ka tarbiyance su dan Allah, ba ka da sama da su. Wallahi manzo sallama sai da ya rantse, ya ce ɗan adam ba zai ƙetare sira'i ya je a shiga aljanna ba kowaye sai Allah ya tambayi iyalinsa. Iyalinka su ne ƙarshen shaida tsakaninka da Allah. Mace za a tambaye ta ƙarshen shaida ta tsakaninta da Allah mijinta. Miji ƙarshen shaida tsakaninsa da Allah matarsa. Wani joyin ne na Allah ya haɗa. Duk yaban da za a yi maka a waje, mutane suna ganin darajarka, mutane suna ganin alfarmarka, mutane in iyalinka suka ce a'a, to a gurin Allah a'a. Shi yasa da mutum ya mutu Allah yake ajiye mala'ika a cikin gidansa. Mala'ika yake ajiye a cikin gida, akwai na waje. Na waje za su yi ta magana, ai mun yi asara, an yi asara, malam ya tafi, an yi kaza ko ai ta jinjina, ana ta abin nan. Duk ana ta rubutawa, ana ta rubutawa. Sai an gama, an yi jana'iza, an binne, an yi makoki, an tashi, an kai wa Allah report. Sai ya gani, sai ya ce to ya akai? Ce ai mutane suna ta nuna alhini ya Ubangiji, mutane sun ya. Sai ce wai me ake faɗa a cikin gidansa? Kai ina shaida cikin gida? Ita ce ta approval ɗin Ubangiji. In abin da aka faɗa a wajen nan haka yake a cikin gida, Allah zai ce na tabbatar haka yake. Idan ya zama na iyalinka ko iyalinki suka ce tun da ita, wala duk shaidar da aka bayar a waje Allah zai soke ta. Ita ce tazkiyatu shuhada'i da ake faɗa, tazkiyar shaida, duk abin da aka faɗa a waje tabbas din yana cikin gida. Saboda ka gidanka shine ƙarshen final issue naka. To yi ƙoƙari ka inganta ta, yi ƙoƙari ki inganta, ba ki da sama da wannan. A banza iyayenki suka ɗauko ki suka kawo ki nan gurin? A banza ka rabota da iyayenta ka kawo ta nan gurin? Ko ka zama ku kawwana wani guri ku kadai, ku kulle, ku rufe, ku ci, ku sha, duk abin da za ku yi lafiya lau, ba mai ji ba mai gani. A banza Allah ya haka? Ƙarshen sirrinka kenan da tsiraicinka a rayuwarka, ƙarshen tsiraicinka a rayuwa nan gurin. Shi yasa ake kiransa ma gida. Ƙarshen tsiraici kenan. Ka ce kuma ka samu mummunar shaida a nan gurin, duk shaidar da aka bayar a waje ba ta yi. Jaza to yi ƙoƙari ka inganta gidan, yi ƙoƙari ki inganta gidanki. Aljanna ki ce, aljannar ka ce. To ga kuma 'ya'ya da Allah ya bayar.
وقوله.
Haka nan faɗin Allah madaukakin sarki.
ادفع بالتي هي أحسن.
Duk wanda ya cuce ka, to yi ƙoƙari ka tunkuɗe da kyakkyawan lamari, kai ka kace za ka rama.
نعم. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Duk wanda yake gaba da kai, yake kinka, yake musguna maka, biya masa, bi bayansa da kyautatawa, bi bayansa da alheri, bi bayansa da kyawawan halaye da taimako. Wallahi Allah tabaraka ta'ala ya ce kana nan zai koma ya zama kasaitaccen masoyinka.
نعم.
Ya ki ya nuna kiyayya, ya nuna kiyayya, ya zalunta, ya ka kau da kai, kai ba abin da ka sani da shi sai alheri. Har yanzu alherin ka bai daina zuwa wajensa ba, kai tai masa alheri. Allah ya ce to kana nan zai koma kasaitaccen masoyinka.
وقوله.
Da badan Allah madaukakin sarki.
والكاظمين الغيظ والعافين عن
Ku zamanto masu haɗiye fushi, ku daina saurin bayyana fushi. Da an maka abu ka hayayyako, kai an taɓa ka, an ma kaza, a kula. Annabi sallama Allah ya ce da shi zama mai haɗiye fushi ya rasulullahi. Sannan ko ne wal afina aninna, wanda ya tunzura ka kai fushin ma, kau da kai ka ce ka yafe masa. Inna Allah ne Wallahu Ubangiji yana son masu kyautatawa.
الله يحب المحسنين.
Jikan manzo Allah haka aka ta faru da shi. Baiwarsa ta ɗaya ko ruwa ko abinci za ta kawo masa, kawai sai ta zuba masa abincin a kansa ta yi tuntuɓe. Jikan manzo Allah ce ke ni kike wa haka? Ta ce wal kazimin al gaiza, kakanka ɗabi'ar sa wal kazimin al gaiza, kakanka Allah cewa mai haɗi ya fushi, ya ce to na haƙura na bari. Sai ce wal afina anin nasi, kuma yana mai abuwa ne ga mutane, ce jiki na yafe miki. Ta ce inna Allah yuhibbul muslimin, ce to ke na yan taki ma, jiki na yan taki. Saboda ka ɗabi'ar manzon Allah ya haɗiye fushi, ya yi rangwame, kuma ya bi ka da kyautatawa. Haka yake shi. Shi bai san sharri ba, bai san damuwa ba, bai san baƙin ciki ba, bai san yankewa ba, sai dai sadawa. Duk yadda ka kai da san ka yankewa manzon Allah, to baya rabuwa da kai, sai dai in kafirci ka koma. Amma in dai kana nan zai tabinka, zai tabinka, yana nuna maka soyayya da ƙauna. Kuma har baka nan ba zai yaudare ka ba. A ce in baka nan kuma zai munafunce ka, annabi baya haka. In kai masoyin annabi ne, kakkai haka. A fili ka yaƙe wa mutum baki, a bayan idansa kuma ka aibata shi, wallahi ka zalunce shi, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka nuna masa soyayya ka zahiri da baɗini. In wani abu yake mara kyau, yi masa bayani ta yadda zai gane, dan a daina, sai al'umma ta zauna lafiya, kowa sai zuciyarsa kwanta, hankalin kowa ya zauna da kowa lafiya. Amma idan ba a yi wannan ba, to an munafunci juna, kuma Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Shi yasa mutum yayi iya ƙoƙarin sa ya kyautata wa bayin Allah, kuma ya yafe musu.
وقوله.
Haka nan faɗin Allah madaukakin sarki.
اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ba ku ba yawaita wa mutane mummunan zato. Ai ina zaton wane ma ya zama kaza, ina zaton wane kaza yake yi. Ba kai ba wannan, ba ɗabi'an manzon Allah ba ce. Kai kuma taƙamarka soyayyarka da manzon Allah ta kai ka ko, to shi in ana son sa bin sa ake. So da ka ga yadda yake, ga yadda manzon Allah yake, ku nisanci mummunan zato ga bayin Allah.
إن بعد
Hasanatani laysa fawqahuma shay'un.
نعم.
Manzo Allah sallama ya ce ɗabi'o'i guda biyu ba sama da su a gun Allah.
نعم.
Kyautatawa Allah zato da kyautatawa bayin Allah zato.
نعم.
Ɗabi'o'i guda biyu ba mafi munin ɗabi'a a gun Allah irin su, shine su'u zanni billah wa su'u zanni bi ibadillah. Muna na zato ga bayin Allah. To Allah baya son wannan, baya son wannan muna na zato din. Ka kyautata mutum zato, ko da mummunan abu ya aikata, to sai ya zama maka ma alheri, sai kuma ya zama masa alheri. Kamar yadda an kalli hikayat duk za a ga suna nuna wa'annan abubuwa. Mu je lokacin yayi nisa.
نعم. إن بعض الظن إثم.
Akwai wanda sun zo su da niyyar ma su cutar da shi, amma ba su tashi daga gurin sosai da suka zama manya-manyan kasaitattun bayan Allah. Kawai saboda kyautata musu zato ne, da mummunan shiri suka zo masa, amma ya kyautata musu zato, sai suka koma mutanen kirki. Sai yanzu wanda ya wani wannan, shi ko za mu nuna wani mummunan ɗabi'a? A ba za mu iya ba. Amma dama ka munana masa zato ya zo, shi kenan sai ka ƙara dilmiya shi. Inna ba da zanni, kaga mafi yawan zato da kake gani, ithmun, zunubi ne. Eh, azzannu zambo walau kana haq. Zunubi, zato zunubi ne ko da gaskiya ne.
ولا تجسسوا.
Kada ku dinga binciken al'auran mutane, wani me yake ciki yanzu, me yake aikatawa, ai ina zaton ma fa ya zama kaza, ina zaton kaza yake. Babu ruwanku. Ko bayyana yi abin a gaban ka, ɗauke kanka ma baka ma gani ba, baka ma san yana yi ba.
Bare haka ji zuciyarka tana raya maka wane kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane abu kaza yake yi. Ɗauke kanka, baka ma gani ba, baka ma ji ba, baka ma san yana yi ba. Shine babu ruwanka da shi, shi ya san abin da yake yi, shi yake da madogararsa, amma babu ruwanka da abin da yake aikatawa. Kai dai ji da kanka. Ta yana cikin wanda Allah tabaraka ta'ala yubaddilullahu sayyi'atihim me yana cikin wanda su in sun mummunan aiki Allah sai ce na mai da shi kyakkyawa, kawai san sa nake, ƙaunar sa nake. Ya za ka yi da shi? Kun je kun yi ɓanna da shi, tsakanin kai da shi kun aikata muyagun laifuka, an rubuta zunubi a littafin ka, shi kuma Allah ya sa rubuta masa kyakkyawan aiki. Ya za ka yi da Allah? Kai ma akwai wanda duk ɓatawar da zai ko me zai, za ka ji wannan ɓatawar ba ce maka ba, sai ma ka kyautata masa, sai ma ka kawo alheri ka yi masa, tare fa da mummunan abu yayi, amma saboda so da ƙauna sai ka kyautata masa. To bare ko rabbul izzati. To akwai wanda in sun yi saban Allah sai Allah ya ce ma na mayar da shi kyautata. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Miyagun aiki suka yi, Allah ya ce ni kuma a Ubangiji na na mai da shi kyakkyawa. To kai kana cikin wayannan? Kana cikin su? To ko wanda in Allah yana in bawa yana cikin wancan ɓangaren, kai kuma kana ce masa mummunan zato fa. Ba ruwanka da bawa da Allah, tsakanin bawa da Allah ba a shiga. Sanda ya halicce shi baka sani ba, sanda zai ɗauki ransa baka sani ba, sanda yake kula da rayuwarsa baka sani ba. Ba ruwanka da abin da yake yi. Wala tajassasu, ba ruwanka da shi. Wala yaktab ba'dukum ala ba'd. Kul ɗayan ku yake munafincin ɗaya. Kaga wannan ita ce babbar ɗabi'ar da yanzu muka kasa barinta, munafunci. Yanzu nan ka zauna da mutum kana tashi kuma sai ya saka maganarka. Yanzu nan ka zo kana zauna, wa sharrun nasi man idza qabaltahu yakshirni wa in gibta anhu shatam. Mafi sharri a cikin abokan zama, ka zauna tare da mutum da zuciya ɗaya, amma yana buɗe baki ne ma dariya, ya ne maka munna, yana nuna maka soyayya, amma kana juya baya sai ya dasa ƙiyayyarka da cin zarafinka. To waye amini, waye amintaccewa za ka yadda da shi? Sharrun nasi kenan. Shi yasa Allah ce wala yaktab ba'dukum ala ba'd. Kada ɗayan ku ya dinga zanɗe yana aibatawa, yana munafuncin wani. Ba kai ba munafuncin dan uwanka, domin naman sa kake ci, zaka fito ranar alkiyama da naman a bakinka. Malam, mu ji tsoron Allah fa. Kada fa mutum fa ya je fa yana ganin yayi aiki ya lafta wa kansa abin da za a zo a biya bashi da shi, ya zama muflisi. Waye muflisi? Wanda Allah ya tsaraita shi a filin alkiyama. Duk aikin ka na alheri, ka cika duniya da aiki, kowa barin alherin ka yake, amma ana zuwa Allah ya ce ban yadda ba. A ɗauka a bawa ne, a ɗauka a bawa ne, a ɗauka a bawa ne, a ɗauka a bawa ne. Ka yi munafuncinsa, ka ci zarafinsa, kai masa kaza, duk an rabar da komai naka da ka je wa Allah da shi wanda kake takama. Sai mutum ya tashi da banda tsiya ba komai a tare da shi, ga kuma mutane suna bin sa. Shi kuma rana ce da a ranar baka yin yafiya, an gama yafiya a duniya. Saboda ana zuwa za a ce masa to sai a biya ko to ko kawo zunuban ku, sai a lafta masa, sai a dinga ɗebo zunubinsa ana lafta maka. Sai ya zama da kaje da aikin alheri, mutum kuma garin gyaran ganga kuma an burmata. Kana ganin kaje da alheri, ashe duk an raba da jama'a aikinka. Saboda ka a kiyaye munafuncin bayan Allah da baki, a kiyaye zindansu da harshe, a kiyaye aibata bayan Allah, a kiyaya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, inji annabi. Ka ce alheri ko kai kurum, ba kai babu mummunan magana akan bayan Allah. Saboda ka a zauna lafiya, a kula da bayan Allah, a kula da haƙoƙi. Wannan ɗabi'o'in masoyinmu ne manzon Allah. Kyautata su shi yake nuna alaƙar mu kyakkyawa ingantacciya da manzon Allah. In muna son sa to za mu bi shi a wayannan abubuwan. Mu kauce, mu daina, mu so annabi da gaske ko mu bi shi.